Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM, tare da mu kuma akwai Malam Abba, shi kuma yana join mu from basing shi daga Qatar. Malam Abba, muna ce maka assalamu alaikum.
Alaika salam wa rahmatullah, brother Fuad, ina gaishe ka tare da masu saurare.
Thank you so much. Muna godiya da ka zo ka join mu for wannan episode na me ke faruwa a duniya. Malam Abba, ka san nan Cable FM kowane field muna nan wurin nan, kunnuwanmu na nan wurin nan, idanuwanmu na kallo.
Haka yake. Haka ne.
Wato wannan jarumi shi mu ce daga Kannywood superstar actor ne wanda ya kiran shi Adam A.
Haka ne.
Zango. Na gan video shi na ta yawo kan social media. Wato na ji wasu maganganun da yake yi. A ban fahimci abin da kyau ba, amma na gan kaman akwai wani abun da ke ci mishi rai, yana damun shi. To kai dai kana nan deep inside ne, ka ji wasu maganganu ta kasa kuma ka fahimce maganar nan duka. Menene matsalan?
Na fahimce shi.
Me yasa Adam Zango ya zo yana magana? Su wa ke fitinan shi? Su wa suka taba shi? Malam Abba, warware muna magana mu ci gaba. Go ahead.
Brother Fuad, abin da ke damun Adam A. Zango, abin da na fahimta damuwa ne. Damuwa ne, Brother Fuad, depression ne ya masa yawa. Abin da ni a lissafi na, ya samu kansa situation inda bai taba tunani ba. Brother Fuad, ka san wato babu abin da ke tabbatacce a wannan duniyar banda ikon Allah. Duk abin da kake yi, ko business ko aikin gwamnati ko position kake, idan kai ne yau, gobe ba kai ba ne ba. To ni abin da fahimta, kamar damar da ke hannun Adam A. Zango ta fara sauka. Yanzu duniya ba fuskar take buƙata ba, maybe akwai sababbin artist wanda shi duniya take buƙata. Abin da fahimta kuma, kamar yan fim din ba sa inviting ɗinsa ba kamar da ba. Iyakacin wannan tension din zai iya sa Adam A. Zango ya spark, shi yasa yake ta ɗauko wasu irin maganganu. Brother Fuad, yaushe daban daga wani mutum ya kan media yana ce, yana mentioning sunan mutane, yana cewa na ba wannan mota, na ba wannan, yana kama sunan mutane kai tsaye wanda abin da suke secret ne. Akwai mutum abin da yake faɗa, yana cewa mutum zai zo ya ce baba ta bata da lafiya, zan yi aure, ka gane, family na jin yunwa, na sha taimakawa. To daga zuwa irin yadda Adam A. Zango yake maganganu, akwai damuwa iri-iri, abin da ya kunshe mai na damuwa cikin zuciyarsa, Brother Fuad. Kuma believe me, har yanzu ba bai gama warware su ba, har yanzu bai gama warware su ba. So dai na ga malamai suna tafa, wasu suna fitowa suna ba shi haƙuri akan media, ana cewa ya haƙuri, ga yadda rayuwa take, waya mutu ya tashi. Amma ni on my own understanding, ina gani damar da take hannunsa ne da babu ita. Like yanzu su yan ɗin da producers da waya ba suka inviting ɗinsa ba, haka ne sai ya fito yake wannan surutan. Wannan shine, Brother Fuad.
Mun gode maka da wannan opening remarks, Malam Abba. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Na yi mamaki cikin magananka. Na farko ka ce depression ne ke damun shi. Bi mana Eh, to kaga in dai shi ne kuma Ubangiji ya taimaka mishi.
Yes.
Amma ni ban ga alama ban ga alaman depression ba.
Amin, amin, Rabi, amin.
Na ga alama ne wani ne da yake yana feel kamar an betray shi, yana feel kamar ba appreciate effort shi ko contribution shi. Wani ne yana feel as though kamar ana tarnish sunan shi da character shi. Akwai mutanen da yake ta kasa suna ce mishi sun appreciate shi ta kasa, amma ba su su mika wuya a fili a gansu suna kare shi, su faɗi gaskiya abin da suka sani game da shi. Abin da na fahimce kenan, ba wani depression ba ne, Malam Abba.
Brother Fuad, yana cikin abin da ke damunsa, yana cewa ya sha taimaka al'umma, amma idan an fito an zage shi, ba sa defending ɗinsa. Brother Fuad, tsarin duniya dama babu yadda za a idan kai wani alheri kai tunanin wani ɗan adam zai fito ya zo defending ɗinka. Kai za ka yi defending ɗin kanka ko kuma kai haƙuri. Babu wani artist a duniya wanda ba a zagin sa.
A Malam Abba, ka gyara maganar ka.
Akwai irin su Alulu.
Bai ce a defending shi ba.
Ina tare da kai.
Ba aka yi faɗi ba. Abin da ya faɗi ne.
A to baka saurara ba kenan.
A na saurara.
Ba dai ba ne ba.
Ni da ka za mu ja.
Ba dai ba ne ba.
Nan za mu ja.
Ba dai ba ne ba.
Shi yasa ai nan za mu ja da kyau kuma mu buga mu jijjige junan mu in ya kai a jijjige juna.
Okay, ina tare.
Abin da ke cikin ne, Malam Abba ya ce wai bai ce in ka ce wai a defending ka daban ne, shi ya ce wasu faɗi gaskiya abin da suka sani game da shi. Ka gane, wannan ba defending kenan ba, wannan ka faɗin gaskiya. Abin da ka shaida, abin da ka sani, she kira wasu mutane kidayayyu, ya ce su suna yi kidayayyu ne, amma da yawa na nan sun san shi, Sun san shi, sun ce amfanin shi, ya musu alkhairi, sun san ba haka yake ba. Me yasa su ba jin su suna fada, su faɗi gaskiya, su gwada abin da suka sani game da shi? Bai ce su zo su defend shi ba. Abin da na fahimci kenan, Malam Abba.
Brother Ford, ina je a cikin abin da saurara a bakin Adam A. Zango, har suna ya kama inda yake cewa akwai wata, gaskiya ba zan iya riƙe sunanta ba. Ya ce Allah ya saka mata alheri. Ita ce idan an faɗi magana a kansa tana fitowa, tana zuwa tana faɗa gaskiya. Kaga that mean abin da ke buƙata duk wannan mutanen wanda ya ce ya taɓa yi wa alheri, yana buƙatar idan an zo kan media an zage shi su fito su ma zo su defending ɗinsa. Abin da ke buƙata kenan kai tsaye.
A ni ni A ni ba abin da na fahimce kenan ba.
Abin da ya faɗa kenan.
Kaga Malam Abba, gaskiya akwai wasu mutane kuma na nan a adalcin su bi da yawa, domin abin da ya yi zafi ya yi ji kaman wani misali yanzu na Malam Abba, kai you're very wonderful person, kana tare da family, kana son iyalinka, ka gane ko? Kana da very close da Halima, misali nike yi. Amma she wani ya zo ya ce kaman Malam Abba shi kullum ya tashi yana fita gida kwana 3 ba gan shi, ba shi kusa da iyalin shi, wani magana dai da yake karya ne. To kaga she zamana akwai waɗanda suke kusa da kai, suna yanka kullum kai da diyanka, kana kulawa da family ka. To wannan mutane sai su zauna suna ji ana yada irin wannan maganan nan, kai za ka ga su yi maka adalci in dai ba su fada abin da suka sani cewa a'a, Malam Abba mutumin kirki ne mai kula da iyalin shi. Ba ka gan kaman ba adalci ba ne su yi shiru kawai ana spread irin wannan abu?
Brother Ford, da Bahaushe yake, musamman na arewaci, wallahi ba zai kare ka ba. Abin da Adam ya Zango ya kasa ganewa kenan. Abin da Adam ya kasa fahimta kenan. In bai wasa ba, wannan mutanen wanda
An haka ya gaskiya kenan. Da ya ce butulaye ne ya gaskiya.
Ya gaskiya, ai haka Brother Ford, tsarinmu ne a haka. Tsarinmu ne gashi kamar yadda ka faɗa, maybe friends ina ne tare muke da su, sun san ko da shi na tare da family na, amma lokacin da bana nan fa idan za a yi magana ta ba za su yi defending dina ba. Idan akwai wani abu na zagi ma za su ƙara ɗaukowa su kuma ƙara ɗorawa. To the same to abin da ya samu Adamu kenan. The same to abin da ya samu Adamu kenan. Haka dai sa, for example, kamar ni a rayuwa ta Abdulrahman, ni ban taɓa sa ran sai dan adam ya faɗa alheri a kaina ba, dan ba zai ma faɗa ba ko akwai ko wali ne ni sai wani ya zage ni. Kuma especially abin da mai kasa ganewa, na kusa da kai wanda ya ci amfanin ka a kullum shi yake cin duniyarka. Da for dan ka san hypocrite da ake kira, akwai su a lot a cikin Hausa, almost 85% a haka ake wannan rayuwar, Brother Ford.
Ya Allah. Ya yanzu in mutum In za mu yi sadaka, shi mu je mu ba wato irin wasu susaye na su cike nawo.
Yes, wallahi.
In dai
A ni ba ma na yi. Ni ba na yi. I prefer ni ba dabbobi kuɗi na instead of mutane, because ba dan adam bai faɗa alheri akan ka ba. Ban taɓa sare da wallahi Braford, na ga abubuwa da yawa a wannan duniyar. Ban taɓa sare sai dan adam ya faɗa alheri a kaina ba. Ba ma na nema kawai rabu da ni. Saboda ni ba na sa ran Bahaushe zai faɗa alheri a kaina. No, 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 no. No, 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 no.
Kaga Adam Zango, ka wani magana ka ce kana gan kuma kaman abin da ke hannun shi yanzu ba shi hannun shi, bi mana fuskan shi ba shi ke on top kuma ba, wani zamani ne ya canja.
Haka nake. Na. Na'am.
Amma legend ne cikin industry ko an kiyansu legend ne.
Legend ne.
Kuma wani suna kuma yake nema yanzu?
Legend ne, legend ne.
Ban gane ban ka ce wai I don't think kaman wannan yana cikin lissafin shi, domin inda suna ne da an gwada shi kowa san shi. Me kake nufin cewa kaman I don't get it.
To, Brother Ford, ita dai kamar, okay, kamar da ka faɗa, a shi Adamu legend ne, you understand, amma duniya ba abin da take buƙata irin haƙuri. Believe me, duk zagin da ake wa Adamu a duniya bai kai zagin da ake wa Adamu ba. Ka taɓa ji a tanka? Ba za ka taɓa ji a tanka ba. Saboda haka inda dama ka zama femo, dole sai ka yi haƙuri, ka ɗauke kanka, ka ji ka ƙi ji, you understand? Dan dole mutane za a yi sharri abin da baka taɓa ji ba, baka taɓa gani ba. Brother Ford, kwanakin baya, ko in ce watannin baya ko shekarun baya, akwai wani bidiyon Adamu wanda ya ringa trending. Wasu mutane suna yi ta ƙasa suna batun cewa kamar like ko irin waina misali irin hakan na ta neman maza. Sai Adamu je rungumo Alkur'ani ya zo bidiyo ya ɗora shi aka izo 60 fa, yake cewa idan shi ya taɓa neman maza ko Alkur'ani ya ci shi. Ka gane ko, Brother Ford? Kana ji na?
Muna ji, muna ji. Na'am.
To abin da fara tambaya Adamu, wa ya kai shi zai ɗauko Ƙur'ani ma ya zo ya rantse? Suwa za ka rantse wa al'umma? Idan kai za ka rubuta Alƙur'ani a gaban su ma ba za su yadda ba. Saboda kullum ni da na san al'umma ba fatan alheri muke wa junanmu ba.
Allah sa ka gane, Brother Fuad. To shi dan ƙaramin abu idan aka yi masa yana damunsa, wanda idan an mai ɗaya, believe me, an yi wasu alinu ɗarinsa, amma sun jure sun ɗauke kansu. Ba ka taɓa jin bakinsu ba. Ba za ka taɓa jin bakinsu ba.
Na'am. Kaga mun samu wani labari kuma wai shi Adamu Zango da wasu malamai kuma, wani malami, wani abu kuma ya tashi tsakaninsu. Me ya kawo haka kuma? Shi da wani malami suna fada ne?
O, ban da wannan, sai dai na san akwai suna Aminu J Town da suke rikici wannan suke ta fafatawa akan media.
Wai kamar wai wani malami sunan shi Malam Hussein a daga Kano, shi kuma yake wai suna ja kamar cikin maganan wai ya taba shi ne also. Ban da enough information ta wannan ɓangare na ma na je ji. To yanzu Malam Abba, su wanda ya kira sunayen sunan su, kaga ya kira sunayen mutane da dama, ya yi magana game da cewa wai ya taimaka musu, sun ci amfanin shi. Wurin da kana gan kuskure ne ya kira sunan su haka nan?
Kuskure, kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Ai su ma suna yin bidiyo. Su ma suna yin bidiyo, suna abin kamar isgilanci ma suke masa. Kaga idan maya cikin wani situation ne, kamar ya ƙara ɗauko kansa ya zo ya nuna wa duniya, ka fahimta? Saboda haka su kuma suna kamar yin bidiyo suna isgilanci, suna tsokanarsa. Ai ba ƙaramin mistake ba. Kuskure wanda ko Allah ma ba zai so wannan abin da ya ba. Tunda an ce idan zaka yi alheri, Brother Fuad, ka ba da hannun dama, hannun hagu ba ta shina ba. You understand? So babu yadda za a idan na maka alheri kuma zo kan media, millions of mutane su zo su kalla cewa Brother Fuad, yanzu Brother Fuad, misali in ka bani mota kuma ka zo kana ga wa duniya wannan abin, ka tunanin ma Allah zai baka lada?
A kaga wani lokaci butulanci na da yawa ne, ka gane, yana da zafi ne ka zauna ka yi abu. Domin wani lokaci na nan, gaskiyar magana, Malam Abba, in kai mai yi ne, ba kullum ya kamata gan kai kana fitowa ka zo ka kare kanka ba. Ya kamata masu cin amfaninka ana kan ji su kuma suna faɗi wani abu. Wannan gaskiya ne. Amma a ce wai kai mai yi ne, an san kai mai yi ne, kuma duk lokacin da za a yada wani abu sharri kanka, ƙarya, kasafi, kage, sai zama ne kai kawai ke zuwa ka kare kanka. Malam Abba, Malam Abba.
Brother Fuad, shi a irin tsari na Bahaushe, dan kana ba shi kuɗi, wannan ba hujja bace akan ya kare ka. Kai compare da 'yan siyasa irin yadda suke. Za ga mai ba da kuɗin daban, mai cin mulkin daban. Dan ƙaramin abu mutum zai yi.
Inda aka kuɗin mu mun kai shi Kenya, mun fasa mun kai shi Kenya. Inda za ta ci amfanin mu, a zo kuma wani abu haka ya zo, domin gaskiya abin yana da ban mamaki. Mu doke shi kaga Bature yana da adalci. Abin da yasa na ce yana da adalci, ko ruwa ya taba shan gidanka, ruwa, in aka zo aka ce gidan ga gidan banza ne, to she shi ya zo ya exempt, ya ce kaman at least ya taba shan ruwa wurin nan. Ba wanda an ce gidan banza ne ce shiru ba, ya yi bold ya ce kai, gidan ga ya taba shan ruwa wurin nan, ko ya ce a gidan ga da yake yaro suna zuwa wurin nan su yi wasa, ana dafa musu abinci su ci. Ya faɗi wani positive, ba zai zauna gefe ya ce wa kai dai an ce gidan gani, shi dai ya ji ya ci nashi, sauran bai sani ba, shi sa zai shiru. Ba ka ke yi ba.
To Brother Fuad, almost 80% ne yadda na san Bahaushe zai faɗi cewa shi ko da je gidan ma ba a ba shi komai ba sai ruwa. Ruwa kawai aka ba shi, a ɗauko abinci ma ba a mai bismillah ba. Ruwan ma ko sanyi babu wallahi. Oh.
Inda haka nan gaskiya mutane mu akwai mutulanci kenan. Inda
La ilaha illallah.
La ruwa kawai aka
Brother, a wato Brother Fuad, kana ji na ko? Kaga abin da Adam Zango ya gani, ni na sha ganin haka ya faru live a kaina. Ni ban taɓa ba da mota ba. Amma na sha ɗaukar dukiya ta, kuɗi na ringa raba al'umma, amma in na shiga cikin musiba, duk wanda na ba wannan kuɗin da su, wanda suke cin kuɗi na 247, Brother Fuad, wasu ka riƙe kansu, riƙe familin su da a jikina, ka gane? Amma babu wanda bai zage ni ko kuma ya yi dariya a bayan ido na ba, kuma labari ya kara dawo mun. A tun mai rayuwa ƙasa Hausa ya san wannan abin, shi yasa mutane suke mai dariya. Saboda haka yanzu wato zaman da
Dariyan da ka cana mishi, gaskiya Malam Abba, ni ban gan abin ban dariya cikin maganan da yi ba. Na gan mutum ne da yake ya yi very serious, yana magana kuma with sincerity. In ka duba, yana magana ne with sincerity, bai zo ya zauna domin ya joke ba, kuma ya san kaman so many things yana on the line.
Ka gane ko? Ya san kuma kamar wasu suyan su fushi da shi, wasu suya su yanke ma alaka da shi, amma yana gan kaman wani gaskiya ne da ya kamata ya faɗi. Shi yasa ya zo faɗi. Kuma in ka auna maganan nan duka da kyau, kana gan kaman yana damun shi don bai zata an samu wanga shaidu fatalwa, shaidu ne kuma su zama fatalwa tun ba su mutu ba. Ana bata sunan shi, ana zagin shi, su zama fatalwa. Dole ya dame shi. Ko kai ne, Malam Abba, zai dame ka.
Bari ne maka wani misali. Ita duniya fa kullum makaranta ce, ba aya ba hadisi, amma ka ta ganin karatuttuka iri-iri wanda ka san haka ne, babu wanda ya sai janye ko ya goge abin. Yanzu for example, Ali Nuhu ya samu na matsayi, haka ne?
Gaskiya ne.
Rahama Sadau ta samu na matsayi da a gwamnatance. Believe me, almost 90% da suke tsiri ɗin ba sa appreciate. A haka rayuwar mu take. Ana tare da ni? Almost 90.
Na'am. Malam Abba za mu sake shigowa da shi, yana samu wani break cikin networking shi, ya so yi magana. Gaskiya, gaskiya, Adam A. Zango, from all indication, ya make very strong point, valid point. Kuma cikin maganan da ya yi nan ya reveal abu ne, amma ban ji ya zage wasu ba. Malam Abba, yi magana ga muna jinka.
Yes, Brother Fuad. To shine kamar yadda nake misali nake cewa kamar irin matsayi wanda Ali Nuhu ya samu da su Rahama Sadau, believe me, almost 95% na abokan sana'a su ba su appreciate wannan abin. Ba sa jin daɗi. A haka rayuwar Bahaushe take wallahi.
Kuma matsayi an ba shi Ali Nuhu da son da aka ba shi wannan position, abokanan shi da dama ba su jin daɗi.
Da haka ne mana. Haka ne mana. Za a zo a yi wanka, za a sa shadda, a je a yi har party za a haɗa masa, a zo a yi murna. Amma shi ya san abin da yake, ya san can ƙasan zuciyarsu da not happy.
To inda haka nan Adam Zango ya gaskiya kenan. Kaga mutane suna nan kenan, suna nan.
Haka abin da A wannan fatalwa, Brother Fuad, ai dama akwai su almost 95% a cikin Hausawa. Haka halin mu yake kuma haka rayuwar mu take. Haka muka taso kuma haka za mu mutu. Wannan halin mu ne a haka.
Wasu suna so su kira su zo su masa maka, Malam Abba. In kuna sauraron mun Kibla FM, za ku kira in kana da wani maganan da kake son ka zo ka faɗi, ka kira mu yanzu nan ka kawo contribution. In za ka zo ka agree da maganar Malam Abba ne, you welcome. In ba ka agree ba kuma ne, ka zo ka ce ba ka agree ba. In ka zo za ka yi ra'ayi da Adam Zango ne, zo ka ga muna me ya fada da yake ya fahimtar da kai. Domin ni da gaskiya, as a very neutral person, independent person, na ji maganar Adam Zango nan, na gan kaman abin da ya faɗi nan, ni da kaina a duba, akwai lokaci, Malam Abba, da wasu wasu azalimai suka ta yawo suna cewa kamar wai ni Fuad Umar, wai ƙasar Iran da kuma Israel wasu bani wani manyan-manyan kudade in musu aiki.
Na'am, Brother Fuad. Na'am.
Ka gane ko? An bani kanta. Ta wannan magana na zauna ina ji ana ta yadawa. Akwai wasu miyagun mutane da yake su mafatalwa ne, sun san karya ne. Wasu ma da kansu ina musu alhairi sun sani ba cikin su da ya taba cewa kaman, hey, magana nan karya ne. Suka bar abin na ta yawo, amma ta kasa sai su yi mini audio. Eh, Allah anna Malam Fuad, ai yau na ji wani kaza, wani ya zo ya maka sharri, ya ce kaza, ya ka san sharri ne? Ya ka san sharri ne? Bi ma'ana tun da ka ce ya mini sharri, ka san gaskiyar maganan nan, me ka faɗi wurin nan? Haka ya shiru.
Ba zai ba zai faɗa ba, ba zai magana ba.
Bai
Zai yi shiru ne kawai, zai yi shiru ne kawai.
At the end of the day, sai zo kuma in wani abu ne ka cire ka taimaka mishi, ka baka understand these people. Shi yasa yana da zafi, yana da zafi. Na'am.
Brother Fuad, Adam A. Zango yana cikin mutumin da yake bani dariya ko ke ban tausayi a rayuwa. Brother Fuad, babu wani abu wanda zai shafi ni da family na, ina da aure, na rabu da matata, in zo in ga wa duniya me yasa na saki matata. Akwai wanda ya aura min ita a duniya? Kaga babu. Ka fahimce ni ko? To amma Adam A. Zango zai iya zuwa ya zo ya kafa kyamara ya ta faɗa abin da ya faru tsakaninsa da familin sa. Zai ce mutane ana ta faman blaming ɗina, ana cewa ina aure saki, irin zaman da nake da su ba zaman daɗi ba ne, an yi kaza, an yi kaza. Waye aike ka? Dan adam babu yadda dan adam ya maka adalci a wannan duniyar. Ni ban taɓa sare ba, Brother Fuad. Ban taɓa sare ba. Wallahi ba shi ba zai min adalci ba. Haka ne yasa ni ko me in na ji kawai nan ya ɗaukan mataki na ɗauka, in ba ɗauki mataki ba ne shiru, ko kuma in bawa Allah. That's all.
Ya wani kira kan line. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, baban yaya, san da yini.
Sannu ka dai dan wa Ibn Yaya, Ibn Yaya ne. Eh, kaga Ibn Yaya, wato muryan kan nan yana da expensive da an jira an sani.
Ibn Yaya kenan, Ibn Yaya kenan,
To muna murna jinka a wannan lokacin Qibla FM.
Masha Allah. Masha Allah.
Malam Abba kuma na tare da mu.
Masha Allah.
Go ahead.
Ina yi ma Malam Abba da babban yaya fata alhairi.
Muna godiya, muna godiya.
Akar makallahu, sanda zuwa, an zo lafiya, ya family suke?
Ya, masha Allah, alhamdulillah, kowa na lafiya. Masha Allah. Babban ya, abin da ke cikin ba da Malam Abba.
Masha Allah. Na'am, dan uwa.
Ka san akwai wani situation. Wallahi ba gan kaman Adam A Zango. Don abin ya ji shi sosai.
Haka ne.
Kafin ke na yi.
Gaskiya ne.
Abin ya ji shi sosai.
Na'am.
Kuma yanda yan Kano suke, akwai wasu irin companies haka sun kama kaman yan sun kama da kaman yan siyasa. To, kana ji ko?
Muna ji da kyau.
Dan siyasa in yayi maka wani, in yayi maka alkhairi, ya kamata ka appreciate, ka fito ka yi mai talla, ka yi mai talla. Kuma shi Adam A Zangon nan ya jima yana ba su gudunmuwa. Kana ji ko? To, amma mutane suna yi mai butulci, kuma suna yi mai wulakanci.
Na'am, ina ji.
Kuma a cikin wanda ya yi musu, ya ba su gudunmuwa, ya taimake su nan, ba wanda ya taba fito ya yi bayani, ya nuna kamar shi Adam Zangon nan mutum kirki ne.
Ba za su yi ba ai.
So dole Don
Wasa ma yake. Ba za su yi ba, wallahi ba za su yi ba.
Kai kana yi ne, ina zuwa, kai kana yi kaman kana kai matsayinka kana yi kamar ya sunan, kaman tasadin addini. Kana ji ko? Kaman tasadin addini nan Malam Abba shi ya me, shi ya doke shi ya me, ya shigo da shi kaman sanin addini. Cikin sanin addini da imani shi ne in kai ma wani alkhairi sai ka yi me, wannan ba ruwanka, kana yi ma dan Allah.
Sai ka rabu da shi, haka yake.
Siyasa. Amma ina zuwa, amma yan Kano da yan siyasa da yan fina-finai da stars haka da footballers da haka duka stars ne. Su ba su yi wani abu dan Allah, sai dai guda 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 haka.
Haka yake.
To yayi maka wani alkhairi, wani abu ya faru kan shi. To in ba ka fito kai me kai magana ka defending shi, ka saya bayan shi, kai ma kai me ka defending shi, no. Yana yi kaman kai mutum banza ne, kuma haka nan ne. Kuma haka nan ne. Irin stars nan kamar footballers da yan actors da ababa haka da politicians da yan siyasa. In su yi maka alkhairi ya kamata ka yi mai ka appreciate, ka yi mai ka bar mutane su san kamar shi mutum kirki ne.
Eh, amma Dan wa Malam Ibn Yaya, ka san wayen da suke sai su ce wai bari Allah ya maka fada.
ana cire mutunci. Ana cire mutunci sai ka yi Baba ya.
Sai su kai sai aka suke fari maka ta kasa, Allah ya maka fada. Sai su ta cin kudinka, su ta cin kudinka.
Suna cikin kidinka, suna kashe ka.
Eh, Allah ya maka fada.
Suna kashe ka.
Ya ya Allah.
Kana ji. Haka mala abin ga Adam Zango yana da gaskiya. Yana da gaskiya sosai.
Duba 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 aka suna kiran ka ta sun kolin ka ta kasa.
Ya kamata ya yi ya yi magana.
Su ce maka kaman wai ka gani abin da suke faɗo kanka na mun san karya ne, amma mu duka mun shuru domin mun san Allah ya maka fada.
Eh mana.
Shi duba Duba.
Allah ya yi maka. Kuma suna kashe ka.
Oh no.
Kuma suna kashe ka.
Ah,
Wannan bai da kyau.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Da mutanen banza suke zagin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka gan kamar wasu sahabbai suna mai da martani ba, su gwada alayen shi mai kyau da suka sani ba.
Dole.
To, Wannan sahabban na sun zauna sun ce kamar a Allah ya mu manzo Allah fada.
Dole, dole. Haka ne.
Abin da ka sani na kyau na kirki game da wani, faɗi ka faɗi. Faɗi.
Baba ya ban gudda bakinka da mawaki ma, akwai mawakin da an zaki a Sai mawaki sai su yi waƙa su yi mai surtalate.
Exactly, sai su ma su wallafa. Exactly. Abin da suka sani kyakkyawan abu kan mutum sai ka faɗi.
Su mai da da waƙa ma.
Sai ka faɗi. At least ma wanda ke da wani Exactly.
Eh mana, sai ka faɗi. Ya kamata ku yi su ba.
Kai, Ibn Yaya, shirya kayanka, mun kai ka mun kai ka Kano ka shiga cikin maganan nan.
Gani? Adam na baban ya.
Shirya kayanka, mun kai ka Kano.
Wallahi na gode.
Ka shiga cikin maganan. Mun gode maka. Mun gode, thank you. To Malam Abba, bismillah.
Ibn Yahya, muna godiya. Na'am, wato Ibn Yahya, Brother Fuad.
Na'am.
Ni ba na goyon bayan ya tafi Kano, ya zama sa kawai inda yake, amma in ya je Kano ransa ya ɓaci. Ai a duniya ka kiyayi mu'amala ƙwaya biyu wanda idan kana ciki ka zauna kada ka fita. Amma in baka shiga ba kada ka suke ka shiga. Kaga harkar fim, kaga harkar siyasa, Ba abin da ya fita munafunci da surutai a jihar Kano, babu. Babu, babu, Brother Fuad. Cin naman junansu, kana zuwa waje a yi dariya ana farin ciki, kana tafiya a zage ka. To wannan mu'amala ƙwaya biyan a Kano aka suke. Mutum ko ya ji daɗi ko ya jawo shi ko ya ki Allah ko ya so Allah, wannan abin haka yake.
Akwai wani ɓangare magana shi da ya burge ni, Malaba, inda ya ce wai ka gansu su ce su kuma stars ne daga Kannywood, fake life, ba su da hu shi dai a ji a ci bashi, a sai riga da shi, a sa hula, a pretend, ba su da hu.
Babu wanda ya sai canja.
Kaga wannan wurin da na ji daɗi, domin wannan rayuwar nan yana bata, wato yana barin mutane ba su appreciate kansu. Domin me yasa? Wani na nan, wani na nan da zufan shi ya samu kadan yana okay, amma irin wannan karya karan kan social media nan, she mai shi na fi kaman ya kamata ya yi one up by any means, ya yi wani rayuwa, amma rayuwa na duka fake ne. Ya yi wannan magana, wato shi Adam Zango, na ji daɗi wannan magana nan sosai. Me za ka gaya mana game da fake life da suke yi?
Brother Fuad, ni wannan ayi magana fake life da suke, ni ba shi ya fi damuna ba. Abin da ya fi damuna kawai yadda suke cin dunduniyar junansu da mugun munafunce munafunci.
Amma fake life nan na ciki, Malam Abba, domin kaga abin da ya sa ce yana ciki, wani lokaci nan shi ke sa mutum bai so ya appreciate dan wani shi, domin wani na gan kaman in ya zo in bai pretend kaman shi kuma boss kan shi ba ne, ya zo kan video ce wai ya zo ya praise wani, bari shi kuma ya pretend kamar shi ma he's big.
Babu wasu 'yan fim masu
Ka gane ko? Shi yasa saboda wannan nan bai so a gan shi yana appreciate wani senior shi. Fake life nan kenan. Amma in mutum ka yi real, ka ce kamar, hey, wani ga senior ka ne, wani ga ya koya maka kaza, wani ganga wato yayan ka ne, those things nan yana cikin abin da ke Real.
Ba za su yi haka ba.
Me yasa?
Ba za su yi haka ba, ba za su yi haka ba, Brother Fuad, domin a cikin su kowa so yake a ce shi shine. Ka fahimta ko? Wani irin tsari ne da mu, Brother Fuad. Idan ni ina yaron Adam A Zango, fata na na zama Adam A Zango, bayan ɗan lokacin ɗan Adam A Zango, Adam Zango ya dawo yaro na, duniya ta gani ya tabbatar da cewa Adam A Zango ya dawo yaro na. Haka muke namu fa. Haka muke rayuwar mu.
Na fahimta. Na'am. Sai sa wannan pride ne shi zai sa, shi ke sa ba mutum bai zo zauna ya je ce wani shine boss shi ko shine master shi da ya koya mishi aiki.
Ba zai faɗa ba. Ai shi a tunaninsa ma kamar irin kamar ya rige wa kansa matsayi. You understand?
Yes, abin da akwai aiki fa.
La ilaha illallah.
Ga wani kira na, salamu alaikum. Ya Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga nake kira? Na Malam Muhammad ne daga UAE.
Eh, haka ne.
Eh, na gane, na gane.
Mr. Fuad, ya kake?
Muna lafiya, ya kake?
Alhamdulillah.
Broda dan uwa, ya gari?
Muna muku fatan alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Amin ya rabi, muna godiya dan uwa.
Sannu ku da ƙoƙari, kuna kara muna Kuna kara muna ilimi cikin rayuwa kuma muna karuwa sosai.
Mun gode, mun gode. Mun gode.
Saboda kana muna jin ilimi, yani ra'ayi daban-daban.
Daban-daban. Awesome.
Haka ne.
Allah ya taimake mu. Amma ni dai abin da ke faruwa ga duka.
Na'am.
Abin da ke faruwa, ka gani, na farko su da kansu na ya kamata su tuna kamar su musulmai ne na farko. Na biyu, kagan mutum Allah ya riga ya gaya muna yanda mutum yake duka.
Gaskiya ne.
Ya ce balil insan ala nafsihi basira.
Point.
Ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna.
Magana Allah.
Kaga mutum shi ba kowa ba ne, yana rabe rabe, sai ya baka tausayi, kana gan kamar wani sun su dai ruwa ya buga shi sosai, bai yi komi. Sai yadda ka gan shi nan kana gan kai ba wannan ga bari in taimaka mishi saboda situation da yake cikin ga yana bukatan taimako. To lokacin da suka je taimakon nan, to inda su da kansu suna taimakon nan saboda Allah ne. A waɗannan situation da suke face nan da ba su face shi haka nan, saboda in ka yi shi kamar ka yi ka taimaki mutum saboda Allah ne, ka gani in bai fito ya kare kama ba, ke baka damu ba, kana yani kana neman taimakon Allah ne. Yana da kyau su fito su taimaka maka da waɗansu maganganu saboda ke maka samu ka ease wani pressure kadan cikin zuciyanka. Amma me mutanen da muke mutanen duniyar mu yanzu nan, Ana lallashin ka ne a ƙwace ka, aka ƙwace ka, sha nuna maka baka da hankali.
Ba Malama ya yi ra'ayi da kai, ya yarda wai magana ka haka ne.
Eh, Brother Ford, wannan abu especially a Kano, especially Kano, especially Bahaushe. Haka wannan abin yana da ƙarfi a rayuwarmu.
Sai sa in suka lallashe ka, suka karɓi abin hannunka, suka kamar yanzu bukatan su ya biya, su ma suna da wani chance da za su yi ta samu na kansu. Lokacin da su nuna maka kamar ba kai ba kowa ba ne. Kuma lokacin nan in ka taba wani fira da su ma na sirri, sai su doke shi kamar wani hujja mai ƙarfi, ai ma ya taba gaya mini kaza da kaza, sun fito da shi.
Tun yaushe, minti 2 ne.
Kaga wannan na ya zama mai munafinci da rashin gode ma Allah da butulci.
Butulci.
Ka gani, saboda mutum da misali kana jin kishirwa ya baka ruwa ka sha, ko ya ka zo ka zama biloniya, gidanka ake yi yani Voltic watan nan duka, ba ka biya shi wanda ya yi maka nan. Ba za ka biya shi ba.
Fact, gaskiya ne.
Amma saboda me sun manta da kansu, sai sun taka wannan sun aje gefe. Yanzu za a fito na fito da kai saboda me, wai me yau shi kuma yana sai kan kafan shi. Amma dole mu duka mu mutane ne, mutum duka yana neman taimakon Allah, amma yana taimakon Allah na yana zuwa maka ne ta hanyar wasu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai sa nan su in ka rely kan mutane mu na duniya yanzu, Mr. Fuad, wallahi totally disappoint, sun disappoint ka ba.
Sun disappoint ka.
Su abu Allah.
Sun disappoint ka.
Minti 2 ne.
Mana ba wato duba Duba duba, nake gaya maka, ni wanga abin ga ni na taba zama victim.
Minti 2 ne.
Malam, ina zaune o, ni ina zaune a America, ina mind the business na, amma shaka ja ka yada wai ƙasar Iran da Israel sun aika mini manya-manyan kudade, an bani, sun ce musu aiki. Kuma wasu mutanen nan suka ji ana faɗi wannan karya kazanta, sun san karya ne, amma kullum me za su faɗi? Wai ni na san kai mutumin kirki ne, ba haka kake ba, maganan karya ne, amma bari Allah ya maka fada. Ah, ni ban gane ba o. Wannan abin tun da ka san karya ne, me yasa ba ku faɗi wa kaman karya ne?
Brother Fuad, kaga wannan abun.
That's abin Na'am.
Wallahi Brother Fuad, in kai wasa a wajen huɗu ba ma malami zai busa loudspeaker kira sunanka. Kaga dai bai san wannan magana gaskiya ne ko ƙarya ne ba, amma zai iya kiran sunanka ya nanata ya faɗa, in ta kama ma har rantsuwa zai iya yi. Ni Brother Fuad, ni na jima da sa ran wannan adam zai faɗa alheri a kaina. Wannan wawancin na jima da cire wannan lissafin ne a rayuwata.
Bai yi ba, bai yi ba.
Da shi haka ne. Yes.
Ni ni dai shawara na ne domin Kibla FM yana zuwa nisa.
Na'am.
Na'am.
Ko me za su yi, wallahi su yi ƙoƙari su sake niyyar su nan.
Su yan fina-finan
kenan. So su sa su yan fina-finan, ko me za su yi, su yi ƙoƙari su sake niyyar su, su yi shi saboda Allah, saboda niyyar su nan.
A yanzu ba yanzu saboda wa suke yi?
Su riya'an nas mana, riya'an nas suna yi saboda benefitin kansu ne, mutane su gani. Eh, saboda duniya ne, riya'an nas. Yani a gan kamar a gan yau ka duba misali kamar yanzu Adam Mai Zango haka misali, Allah ya baka arziki. Allah ya baka arziki, me kake nema wurin mutum kuma?
Ah, no, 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 ni wannan ɓangaren nan ne ba, Malam Muhammad, kana magana mai kyau. Maganan kan nan maganan mutanen kirki ne. Ka gano ko? Amma wannan maganan nan ana yin shi ne kana deal da mutanen kirki. Ka fahimta ko? Ka gane ko?
Irin su aka bai da need wannan magana.
No, irin su da irin su butulayen nan, wannan magana kake nan bai aiki. Bai aiki. Yana nan ne kaman kai ka zo da tulare da kuma wato wasu abu ababen mai kyau ɗakin wato alade. Ka gane? Me za ka zo ka da shi wurin nan? Wurin nan da ka zo ɗakin alade, za ka kawo wani ƙazanta ne, don ƙazanta za a yi wurin nan. Ba batun wani tulare ba ne. Ka fahimce magana na?
Dalilin da yasa nake wannan magana, na fahimce ka sosai, amma dalilin da yasa nake wannan magana, kagan Kibla FM yana zuwa nisa na farko kenan, na biyu mutanen da ke sauraron Kibla FM ba ize ba ne. Akwai ire-iren su cikin su ya yi ma wasu amfani.
Gaskiya ne.
Ya yi ma wasu amfani, domin kana ga kamar kaga in aka zo Kuskure faru aka zo shawara, kana in ka blame suka kare shi, ka kawo ra'ayinka mai kyau, suggestion da ke kake gan kamar da shi zai taimako su doki ko ka su doki, dama sun turube.
Gaskiya ne.
Amma in suka zo, in suka sake yin abu, domin fiye da shekaru 20 kana yin abu baka yin saboda Allah. Yau misali kai da iyalanka wani abu ya faru, mutane suka attack ka kan maganganu, shi ka fito fili ka zo kana faɗi komi. Mr. Fuad.
Kaga wato Brother Mohammed, kana ji na ko? Brother Mohammed, akwai last caller da ya sauka yake cewa shi dan fim kamar dan siyasa yake. Idan kai wa mutum alheri ya kamata mutum ya fito ya faɗa a media. Ni kuma ban ga inda abin ya zama ɗaya ba. Ka fahimce ni? Idan ni dan fim ne, believe me, duk mutumin da zan bashi abu, zan bashi dan girman zatin Allah ne, ba dan ya je ya faɗa wani a duniya ba. You understand? To kaga ni a nan ban yi ra'ayi, yes, ban yi ra'ayi da wannan mun caller din wanda ya sauka ba. Ka fahimta ko? Yanzu Brother Mohammed, bari ga maka wani abu ɗaya. Bari ka ji, kana ji na, a rayuwar Kano, yadda rayuwar Kano take, kana ji na ko? Za ga mutum zai je hustle ya samu kuɗin sa masu kyau. Amma idan mutum fa ya taho da kuɗin sa, wanda zo su baibaye shi da mutane daban-daban, idan aka ringa zuwa nema magana with sweet mouth, ka gane ko, ana karɓar kuɗinka, wallahi idan wani ma addu'a zaka ji duk dangin kamata na sun jima aljanna. Allah ya sa baban kai na aljanna, ai mahaifinsa, mahaifiyar kamata na aljanna tuntuni. Do you understand? Zaka ta bawa mutane, zaka ta sha kuɗin ka, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. Su kuma kuɗi fa lokacin da suka yi ƙasa, kana ji na ko? Lokacin da, yes, a lokacin da kuɗin ka suka yi ƙasa, to a lokacin wannan mutanen fa wanda suke cin kuɗin ka, kada kai tunanin rufa ma asiri za su yi. Sai an samu mai mutunci, idan aka ce ya wani kuwa, zai ce a Allah sarki wani mutumin kirki, ai ba abin yanzu, a ba abin, babu abin, wallahi kuɗi babu. You understand, guy? No, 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 ka rabu da mutane kawai, rabu da su, ka rabu da su, Alhaji, let them go.
A yanzu kaga Adam A Zango, na lura so da yawa in aka yada karya ko kage game da shi, ba kawo hujja, ba kawo wani video, ba kawo wani audio, amma sha yada wani magana mummuna game da shi.
Na'am, Brother Ford. Na'am.
A ya me yasa suke haka nan?
Brother Ford, ai wannan na gama mu halin mu ne Hausawa. Kiyayya, jealous ne da kuma jealous, you understand? Wannan shi ne abun da yake tasiri a cikin zukatanmu. Brother Ford, a kasuwannin mu aka muke fa. A siyasance aka muke fa. A addinance aka muke, Brother Ford, haka malaman mu suke fa, ina ƙara, believe me. Ka kai abba, Brother Ford, ba abin da ba gani ba.
Zaka ga wani zai zo zauna, kaga ya zauna da ce wai zai zo tona asirin Adam Zango, zai zo yi magana, shi zo tun farkon video aka ce maganan bakin shi da surutu zai yi, bai kawo hujja ɗaya, bai kawo video, bai kawo audio, shi ya tashi kawai.
Shi da yake magana shi ma yana da kusakuran shi da
Ina da nashi fa, ina da nashi.
Brother Ford, ana gama wato wannan abin habit mu ne, habit mu ne aka muke. Ba ma Adam A Zango ba, ba yan fim ba, malami ma zai zauna ya zo ya buɗe wa malami topic ya ta zagin sa wanda ba hujja. Ka gane, Brother Ford?
Ni dai ni zan yi independent analysis na, ya nuna mini kaman Adam A Zango wato mutum ne da yake yana da zuciya mai kyau. Independent analysis na, kaga ni ba mai sa ni wani wanga, ni ke tunani na yi bincike na, abinda na gani, na ga alama zuciyar shi yana da kyau. Mutum ne da yake yana da kurakuran shi, ba masu mi ba ne, amma yana da sincere, yana magana, yana narrate abu. Da wuya ya yi magana haka ga wani ya zo ya ce karya ne. In ka lura yanzu, mutane, ko da yake wasu sun ce bai kamata ya kira sunayen wasu ba, amma
Wannan wrong ne, na faɗa ni ma ba na tare da shi.
Ka faɗa, amma cikin su ko ɗaya kaga ya fito ya zo ya ce karya ne abin da ya faɗi?
Babu wanda ya ce karya ne, Brother Fuad. Duka suna fitowa, Amma kamar martani suke maimaita hanyar dabara, kamar suna zuliyarsa.
Ka gani. To ka gani?
Suna cewa babu komai. Barka da wanda suke faɗa, suna cewa babu komai, Alhaji Adamu.
Ashe ya tabbatar kamar mutumin kirki na, abin da ya ce yana yi na yana yi. Ka gani?
Yes, amma haka yake.
Ba haka ba ne.
Yanzu ka ji abin da suke faɗa akan media, suna cewa abin da ka faɗa, Alhaji Adamu, haka ne, amma in Allah da za mu zauna, za mu samu kwamiti, za mu duba mu ga meye matsalar ka. Kamar isgilanci ma suke masa.
Eh, Wannan wani duba menene matsalan ka na gaskiya, wannan kalmar na kwai.
Ka gane, Buda? Kaga isgilanci ne.
Gaskiya ne, kamar wato yana da
Shi yasa nace ban so Butula ce sai
Butulaye ne. sun ga yadda abin zai kasance, butulcin su yayi yawa.
To kaga a nan gun ne ba na tare da shi, bai kamata ya mention suna ba. Su kuma suna feel yanzu sun zama wasu. You understand? Za kamar ni ne wani Adam A Zango zai zo ce ya bani mota.
Idan da babba ne shi, yanzu wane ne shi?
Yasa na maka na ga maka kaman bakake mutane ba mu ƙoƙari wurin faɗin alkhairi, ba mu yi.
Ya ina gaba da shi kaza.
Wani na ka mishi alkhairi te ya yi shekara 1000 bai faɗi wa ko so da kaman ka taba mishi alkhairi.
La ilaha illallah.
Amma bature ya samu dama yanzu nan in zai godiya ya kira suna wanda suke mishi alkhairi, ya ce wani ya taba mishi kaza, ya ce wanta ta mishi kaza, yana appreciate.
La ilaha illallah.
Ba wai kaman yana so ya shiga cikin shanin aikin ladan da kai no ya faɗi. Amma bakakin mutane sun saura a zuwa ce wani barawo ne, barawo ne, amma san karya ne.
Wallahi. Wallahi.
A zuwa ce wani kaza kaza ne, ya san karya ne. Nisa.
Wallahi wallahi lazim 90% of mu Africans, especially mu arewa, haka muke.
Ko da alheri mana.
90% out of 100, report, believe me.
Ga wani Wani malami da ake taimakan shi yana zuwa gida ya karɓi taimako wurin attajirai da ke unguwan shi, su cire cikin kuɗin su, su bashi, suna biyan school fees ayan shi da komin shi.
90% wanda ka taimakawa.
Amma yana zuwa unguwan ya zo wuce bai kai musu ziyara. Wato ce wanda ya zo ya ce kaman wani malam yana zuwa wuce nan kullum, ko rana ɗaya bai taba shigowa gidan gaba. Da aka gama malam nan, me ya ga matajirin nan? Wai bar faɗi haka nan baka ya bata ladan shi, ya bata ladan shi. Kai ka ji daɗin wannan abin ga a ce mutum kai abin da ka mishin gawo ya zo na wuce bakin gidanka kullum kana kallon shi, ko ya sai maka sallama bai yi.
Ina.
Ta kaka za ka yi shiru ka ce wai wannan bai damun ka?
Ina.
Wallahi ya dame ka, ya dame ka.
Dole, dole.
Addinin mu ya karantar da mu kamar mutum ya maka alkhairi ka gode mishi.
Ka gode mishi sannan ka gode ma Allah.
Haka ne.
Ka gode mishi, ka gode ma Allah.
Haka ne.
Addinin mu ya karantar da mu ka gode ma wanda ke maka alkhairi. Allah, addinin mu ya karantar da mu wannan. Sai sa rashin godiya nan butulci ne. Mutum
Butulci ne.
Kaga, Brother Fuad.
ya yi saboda Allah ne, amma gode mishi, kai gode mishi sai ka kara mai ƙwazo.
Wai ba ka gode ma mutum ba za ka gode ma Allah ba. Ka gane ko?
Brother Fuad, kana ji na?
Ba za ka gode ma Allah ba. Sai ta wannan wai in za su maka wayo sai su ce, "Hey, kai dai mun ga abin da ake yi, yi shiru kaka, hey, ka bata ladan ka, in ka faɗi wani ka bata ladan ka."
Brother Fuad.
A wannan wasa ne. Ni yanzu ga kan ga Malam Abba, Malam Abba, akwai wani bawan Allah yana nan daga Saudi Arabia, kana ji ko?
Brother Fuad.
A African store da ke Jeddah, African store da ke Jeddah. Ban taba gan shi da idanuna ba. Wato yana jin bayanat kan Kibla FM. Malam Muhammad, ina zama na bawan Allah gaizo ce wai zai mini alkhairi, kayan jallabiya masu kyau, masu kyau zai bani in zo in karɓi.
Brother Fuad.
Na ce ni ba Saudiya nake ba, wani na san wani ya zo ya karɓi, yana so dai ya mini wannan alkhairi. To kaga bai har yau ban karɓi, bai bani an nuna da hannu ba. Ya yi wannan fata, amma na mishi audio, na mishi audio na godiya. Wannan audio nan, Malam Muhammad, in ka ji audio nan wallahi ka sata kamar ya bani gida ma ne.
Haka ne.
Ka gane ko?
You see? You see, haka ne mana.
Amma ba abin da ya bani.
Kana encourage shi alkhairi ne.
Ba abin da ya bani. That's what I did.
Kana encourage mutum yin alkhairi.
Yanzu haka da muka magana yana ji kan Kibla FM.
Ka gani, haka ne.
Encourage shi.
Yana ji.
You see? You see?
Ka encourage shi kan yin alkhairi ne.
Ka gani?
Ka gani.
Na yi mishi magana, magana da na yi da ya buga maka yanzu nan, in aka ce ya bani kyautan gida dungun, ka ce ka yarda.
Wayo, kaji ko?
Na mishi magana ya san kaman na appreciate niyan shi nan, bai ma yi ba o, balantana a ce in ya yi. Ke sa me yasa mutane suke gan kamar wani kaskaci ne ka ce wai wani ya maka alkhairi ko ya niyya zai maka alkhairi? Ba kaskaci ba ne. Abin da yana da beautiful, yana da kyau ka bari mai shi ya san kamar niyyar da yin nan
Brother Fuad.
Butulci, wannan butulci ne, butulci ne, butulci kawai.
alkhairi ne, you love it. Ka gani?
Brother Fuad, Brother Fuad, kana ji na ko?
Butulci kawai. Ni na zuwa arewa, ina zuwa arewa sosai. Special Kano.
Brother Fuad.
Next time za ka wani ka gaya mini maganan gashe ka shiga ciki. Gaya mini.
Insha Allah.
Eh, domin gaskiya su bari wannan butulci da suke yin da. Mun gode ƙwarai.
Brother Fuad, kana ji na?
Ina zuwa arewa sosai.
Masha Allah, oh, that's good, that's good, that's good.
Masha Allah.
Eh, Malam Muhammad, thank you so much.
Na'am,
Allah saka da alkhairi. Mun gode maka da contribution.
Amin, amin, Amin,
I love that brother. Eh, Malam Muhammad, yana da brilliant way of thinking.
Masha Allah. Masha Allah.
Hankalin shi na da kyau.
Yes.
Eh, in ka lura Malam Abba yana da very balanced.
Haka ne. Na'am.
Ka gane ko?
Sosai, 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 yana ƙoƙari, yana ƙoƙari. Ina ƙoƙari, ina tare da shi.
Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Abdulaziz, ina kiranka daga Yawuri, jihar Kebbi, State of Nigeria.
My brother, welcome to Cable FM. Da ni da Malam Abba muna jinka da kuma mutan duniya.
Sannu da zuwa, dan uwa.
Masha Allah, Malam Abba, sannu da ƙoƙari. Sannu fa.
Na'am, dan uwa, ina gaishe ka. Na'am. Amin, amin ya rabbi.
Mr. Fuad.
Amin.
Na'am.
Yawa, kan tsokacin da kuke akan abin da ya shafi wannan bawan Allah Adamu Zango.
Na'am.
So gaskiya ni with my little knowledge akan shi. Ka gane, Mr. Fuad?
Na'am.
Babu wani ɗan fim individually da ya taimaki rayuwar 'yan fim mutum ɗaya, ka gane, irin wannan bawan Allah. Mr. Fuad, duk yadda za ka ga Adam A. Zango daga nisa ne, amma idan ka mu'amalance shi za ka gano irin yadda yake da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zuciyan kowa ya tsayu da kafan shi ya zama wani. Akwai mutanen da na sani kai, Mr. Fuad, a cikin Kannywood industry. Adamu Zango ya musu fim kyauta, kyauta, ka gane? Kuma sun sai da fim ɗin sun samu abu.
Ya Budget mutu fim kyauta.
Kyauta, kyauta, zai ce maka ka yi making komai na crews irin su costumiers, masu harkar light, sound da sauransu, ka haɗa kowa, shi zai zo ya maka fim kyauta. You can spend one week, 3 days, 5 days, hakan nan ya maka fim kyauta, ka je ka samu alheri. Zan baka misali da mutum ƙwaya ɗaya. Wannan Musa Mai Sana'a da kake ji.
Na'am, eh, wannan comedian.
Musa Mai Sana'a, exactly. Adamu was one of the person da ya ma Musa Mai Sana'a fim kyauta. Musa Mai Sana'a ya sai da fim ya samu kuɗi sosai. Na daga cikin fim ɗin da Musa Mai Sana'a ya fara yi ya samu kuɗi har ya tsaye da kafan shi har ya fara samun wani abu a harkan fim. Na farko kenan. Sannan ina gaya maka, Mr. Fuad, duk yaran da wannan Adamu ke zama da su, babu yaro ƙwaya ɗaya da Adamu zai ɗauki kai. Na san individually akwai yaran shi da ya ba su 500,000 babu iyaka. Akwai yaran shi da ya sai musu mashina, akwai yaran shi da ya sai musu motoci. Yanzu ya buga misali da wannan Tahir I Tahir. Tahir I Tahir babu irin alkhairin da Adamu bai mishi ba. Falalu ya Daure ma haka. Akwai su Kabiru. Wato taimako, ban ce maka wani abu ba, taimako da Adamu ke yi a industry individually ba a samu wani ɗan fim ƙwaya ɗaya ba da yake yin abin da yake yi. That's why it's one of the things da yasa kake ganin Adamu dole ya shiga depression akan abubuwan da ake mishi. Akwai wani da ake ce ma Aminu J Town, wani ɗan Jos ne, ya shigo ya zagi Adamu ta uwa ta uba, ya ci mutuncin shi, ya ce bai da alkhairi, bai da komai, amma babu wani ƙwaya ɗaya cikin waɗannan mutanen da ya taimaka ma a baya da ya fito ya kalubalanci wannan Aminu J Town ɗin. Kuma ni ina ganin wannan is one of the reasons da yasa Adamu ya sa ya ji bacin rai da irin abubuwan da ya ma mutane na alkhairi, amma no one of them da ya hito ciki, none of them bai hito ba ya ce ai abin da Aminu wannan J Town ya faɗi akan Adamu ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, kuma mu Adamu ya muna kaza because ya taimake mu a rayuwa. A irin a wannan, bari in baka wani misali da wannan mawaƙin Nura M Inuwa.
Na'am.
Adamu was one of the person da ya fara fito da Nura M Inuwa, aka san waye Nura M Inuwa a film industry, mawaki. Adamu was one of the person da ya fara hitowa da waƙoƙin Umar M Sharif, aka san shi. Adamu was one of the person da ya fara hitowa da waƙoƙin Hussaini Danko. Ga sunan, ga celebrities nan, ga sunan birjik. Ni inda nake gaya maka, akwai wani brother ɗina was a executive producer ne. Adamu na daga cikin mutumin da Adamu ya mishi fim. A lokacin fim ɗin zai kai ina ga about 700,000 ya mai fim ɗin. Amma ina ga bai wuce an shi 300,000 hannun shi ba. Amma could you imagine lokacin da ya mishi wannan fim ɗin ya samu kuɗi over 5 million ga wannan fim ɗin? So ya taimaki mutane in life, amma kuma wa'annan da ya taimaka babu daɗi ba irin haka, dole ya samu depression. Ya ga wani abu na rayuwa ya same shi, amma babu mutum ƙwaya ɗaya da ya kusanto shi ko kuma ya tambaye shi me ya damuwan shi ko kuma ya nemi ya agaza mishi akan abin da yake damuwan shi. Mun sani hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk mutumin da baya gode ma mutane bisa ni'imomi ko taimakon da suka mishi, to baya gode ma Allah akan abin da ya mai ni'ima.
Gaskiya ne.
So wannan ka'ida ne na Ubangiji. Ni ina kallon Adamu da kurakurai, musamman fitowa da yake na Bayyanar da wasu abubuwa. Idan Allah yana maka faɗa matsayinka na bawa, kamata ya kai haƙuri akan komai. Babu abin da bai da lokaci. Amma Mr. Fuad, zan gaya maka wani sirri ƙwaya ɗaya da yasa Adamu ke fuskantar wannan kalubalen. Ka san me shi? Ka san me shi? Wannan brother, wannan najina?
Muna jin ka sarai.
Hello?
Eh, muna jin ka.
Yawwa.
Muna jin ka.
Mr. Fuad, bari in baka wani liket. Abu ƙwaya ɗaya ne yasa Adamu har yanzu yake fuskantar ƙalubale a film industry, kuma ba zai bar fuskantar wannan kalubalen ba a film industry, kuma kariyar shi ba za ta kai yadda yake tunanin ta kai ba, yadda wa'yancan suka samu wannan ɗaukakan. Ka san me dalili?
Me yasa?
Dalili ƙwaya ɗaya ne: Adamu bai ba da ƙofa ba wurin shiga harkan gay.
Luwadi da sauransu nan.
Yawa, yawa, yawa is one of the things.
Dan uwa, dan uwa, dan uwa, kada ka buɗe wannan pejin fa. Kibla FM ce fa, tana zafi. Dan muna ma saka gaba mu ce sai ka ga mana su waye suke wannan mu'amala. Ka ba hankali yo.
Bari in ga maka what I'm saying.
Masa kai mai shine suna yanzu fa.
Ina da fact. Ina da fact. Ina da fact. Mr. Fuad, ina da fact.
Bai muna ji.
Go ahead, muna jin ka.
Kana jina ko? Ina da fact. Ina da fact. Ni I'm not a bani harkan film, amma na sani na taɓa rayuwa da waɗanda ke harkan film. Shekaru almost ina ga 13 years back. Na taɓa rayuwa da waɗanda ke harkan film industry, kuma na zauna da su, so far ina da little knowledge akan irin abubuwan da ke kai kawo a cikin film industry. So amma ni ina gaya maka wannan shine sirrin Adamu. In zaka tuna, akwai wata yarinya da ake cewa Murja Kunya. Kwanakin baya ta fito ta yi ɓace-ɓace, har ta ce akwai waɗanda ana bin su ta baya.
Malam Abba ya ce na sai auren, na gane ta.
Brother Fuad. Wannan ta fi ƙarfin kai na Brother Fuad.
So Mr. Fuad, idan zaka tuna bidiyon da ta yi, ka san ta ce ta za ta faɗi sunan waɗanda ake bi ta bayan su. Amma ta ce shi Adamu Zango, ta ce Adam A. Zango, kai na san ba a bi ta bayan ka. Amma waɗanda ake bi ta bayan su mun san su, suna nan. Kuma idan kuka ce ku samu gaba ku muna rashin kunya, to za mu zo mu faɗi sunayenku ana wa'annan abubuwan.
To amma dan wa kai kuma in dai hujjan ka kenan ba ka zo gaya ke na yi. Ai wannan
Eh, wannan ba hujja ba ne.
Ka zo gaya, ka zo gaya.
Hujja na ba.
Kai ka ce hujja.
Hujja ba gaya na zo ba, ina da hujja. Ina da hujja.
To ba mu hujja.
Okay.
Amma wannan wani Murja Kunya ita ta ce ka Wannan na ke Gaya.
Eh, ah. Wannan ba dalili ba ne. Ba za mu ɗauki wannan ba.
A je wannan magana ke.
Dan da ce ta furta sunan su ne sai mu ce to
maybe. Wallahi ka kusa taka kaya. Ka kusa taka kaya kai. Gyara magana ga muna ji.
Za ka ji. Yawwa, Mr. Fuad, Malam Abba, kana ji na?
Muna ji.
Abin da ke Yawwa, abin da nake so in gaya maka guda ne.
Muna jin ka.
Ai Adamu Zango kwanakin baya ya fito ya yi wasu maganganu, har ta kai ya shi da bakin shi ya ce mishi, ya ce shi wallahi baya luwaɗi. Ba a bi ta bayan shi. So ai wannan abin da ya faɗi yana yi da wasu ne. Kuma wa'annan da yake yi da su ɗin sun san kansu. Kuma wa'annan da suke wa'annan ɗabi'un suna ɗaya daga cikin wa'anda ke bin shi da shari, suna mai ƙage, suna cin mutuncin shi, suna cewa yana aure sake, yana kaza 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 kaza. Sannan ni ina ƙara baka liket, akwai wani abu da ya faru bayan Adamu ya fara wa'annan maganganun yanzu. Akwai wanda ya ɗauko kariyan Adamu kai tsaye, yana ganin Adamu ya samu wannan depression ɗin. Ina ga ya fara kiran Adamu, a shi ya san me problem ɗin Adamu, ya san kaza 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 kaza, saboda suna son su stopping ɗin shi, because in aka ci gaba da provoking ɗin shi akan hakan zai reveal wasu abubuwan da su
Zai reveal wasu abubuwan. Muna fata ya yi haƙuri.
Wasu
Muna fata.
A'a, haƙuri ne. A fasa a sharo mu ku ce wayan haƙuri.
A Brother Paul, ta yi wari ne, ta yi wari ne. An fasa ta yi wari ne.
Ya Allah.
Za ta yi wari sosai. Wallahi Malam Abba, za
ta yi wari. Muna fata ya haƙuri, muna fata Allah ya bashi haƙuri.
Ku sani ba, ku sani in kuka ce kara fasa shi, in kuka ce kara fasa shi yanzu.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, kana jina? Kana jina, Mr. Fuad?
Na'am, dan wan kuka ce kara fasa kwai yanzu, in ya jima wani shekarun baya ka zaka fasa, lokacin zai fi wari yau. Gara fasa shi yanzu.
Ko
Gara fasa
Brother Fuad, to ni Brother Fuad, kaga dole dan uwa ma ya haƙuri. Ya haƙuri dan uwa, ka gani bana tare da kai. Ni a waje na Kannywood gaba ɗayan su mutanen kirki ne, kuma babu wani one single person da yake irin wannan mu'amalar. Ci gaba da magana.
Bamu da hujja, ba mu da hujja ko ɗaya kamar suna yi wannan.
You don't know.
Yes, ba mu da hujja.
A'a, kai Danwa.
Excuse me please. Don Allah dan dakata.
To, muna
Dr. Idris Abdulaziz ya taɓa magana akan film industry. Ya ce babu wani dan fim ƙwaya ɗaya mutumin kirki. Mai addini kai, sorry, ya ce babu dan fim ƙwaya ɗaya mai addini. Kuma wannan dalilin, wannan abun da dakta ya faɗi, wallahi billahi, Mr. Fuad, ina ba da shaida because ni nake na gani, ba wai na ji ba ne.
A'a, A maganan da ya faɗi ba ka fahimci maganan ba fa. Shi kuma in ka ce wai babu ɗaya mai addini, bai ce maka kuma babu ɗaya cikinsu da ba musulmi ba ne.
Haka yake.
Shi yasa na ce kamar ma'anan maganan shi nan yana batu wasu ababen da yake problem, amma ba batun ka duba, ka fahimci maganan da kyau. Ka duba da kyau.
Na fahimta abin da dakta ke nuhi yawa, Mr. Fuad, abin da dakta ke nuhi, duk mutum mai addini, mai bin umarnin addini, mai bin abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce, to ba zai je ya sa kanshi harkan film industry ba.
Haka yake
Because film baka da wani abu da zaka bayar na halacci, babu wani abu da zaka bayar na halacci a addinance da zai bakin ɗinka kan kai harkan film. Wannan shine abin da dakta ke nuhi, ko ba haka ba?
Ban taba jin bayanin ba.
Wannan shine abin da dakta ke nuhi ga abin da ya ce. Yawa, ni na taba ji. So ka san ai lokacin akwai lokacin da sun yi ma dakta kace kace har sun zazzage shi.
Sun yi
Sun ci mutuncin dakta. Yan fim, sun ci mutuncin Dr. Idris lokacin saboda wannan magana da ya yi. So ka gane, Mr. Fuad, sai ni abun ya dinga bani mamaki, wai dan fim ne zai zo har yana cewa wai shi mutumin kirki ne. Mr. Fuad, ina gaya maka, ni ina faɗin wannan maganar nawa.
A dawa, kaka generalize yan fim nan, kaka generalize dukansu. Trust me, trust me.
Eh, ba duka, ba ni duka, ba ni duka, ni ba ni jam'i, amma dai majority of them, majority of them.
kaka generalize Okay, great.
Gaskiya da very
great. Ah, majority ma da kanshi ba ni tare da kaka ce majority. Majority.
A majority.
Wala wato Brother Fuad, kana ji na? Brother Mohammed, dan uwa, kana ji na ko? Ni har yanzu fa nema nake menene rashin kirki ko abin da bai kamata wanda yan fim suke ba. Ni off now ina nema na kasa gani har yanzu. Menene wanda suke?
Alhamdulillah, Mala Abba. Mala Abba, are you with me please? Na farko,
Ina tare da kai, go ahead.
Yawa, na farko ka sani ka'ida ne na Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma khalaqana samawati wal ardi wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce da sama da ƙasan gaba ɗaya da abin da ke tsakanin su, Allah ya ce gaba ɗaya ban halicce su saboda a wasa ba. Allah ya ce ban yi su saboda wasa ba, babu wasa. Babu wasa. Menene yasa Dr. Bashir Ali Umar ya ce idan ka ce ka saki matanka a fim, idan kana da mata a gida, to wacce na gidan ta saku. Saboda Addinance.
Don't mind him, ba na tare da shi wannan. Don't mind him, ba na tare da shi, ba na tare da shi a wannan barin. Ba na tare da shi.
No, bai da problem, bai da problem, amma me ni abin da nake so ka gane shine babu wasa addini. Kaga na farko dai akwai isgilanci ga addini a cikin harkan fim. Na farko kenan. Sannan akwai kiɗa da raye-raye a cikin harkan fim wanda addini ya haramta. Sannan akwai
Wannan addini bai yarda da shi ba.
Akwai cakuɗuwan mata da maza. Cakuɗuwan mata da maza addini ya haramta, akwai shi a harkan fim. Ka gane ko? Sannan kuma akwai
Abin da kake faɗi wanga duka isolated ne, isolated ne. Ka gane ko? Zai sa ba wani abu ne da ke general ba ne, isolated. Bi ma'ana wasu scene a gan nan nan nan, amma ba abin duka ba ne.
Mr. Fuad, excuse me, ni ina gaya maka abin da na sani ne fa.
A'a, ai a'a, saban kuri. Abin da yake son ka gane ni, in ka generalize duka yanzu nan kuma na sa maka wani film, abin da za a gwada kan scene nan, yara na buga ƙwallo, shi kawai za a gwada. Wannan kuma ga mini menene haramun cikin yara na buga ƙwallo?
A to ai ba fim ba ne kenan, ƙwallo suke yi. Wasa ce wannan.
Akwai filmin wasan ƙwallo, ba ka sani ba.
To dan uwa, ni bari ma tambaye ka, kana ji na?
Hausa industry.
A'a, duniya akwai wanda aka yi na wa.
Ni muna magana
A'a, ba a filmin guda guda ne. Filmin guda guda ne. Shi yasa yanzu ga in yara na buga ƙwallo, ina kawo ka filmin guda guda ne. Yara cikin film suna buga ƙwallo, muna kallo. Gaya mini haramun da ke cikin abin da ka gani ƙwallon da suke bugawa.
Ni ban ce maka yara suna buga fim a ƙwallo ba.
To ashe akwai, ashe ba fimin duka ne haramun ba, abin da zaka aikata nan ne.
A ni ban ce maka kowane fim haramun ba ne. Ka fahimci magana.
Okay, muna tare da kai.
Danwa, Wuta ya fara cin kai ga kan Kibla FM.
Dan uwa, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka taka kaya ka zo
bari ka tambaye sa, Brother Paul, bari ka tambaye sa. Yanzu dan uwa, barka ji mutumi na.
Ina jin ka, ina ji.
Na'am, yanzu kamar da ake cakudu a university tsakanin maza da mata, nan ma shi ma ya haramta kenan.
Haramun ne.
Shi ma ya zama haramun.
Ai babu wani zai ce maka cakuduwan mata da maza wurin harkar boko. Ai yana daga cikin abun da aka kalubalanci Muhammad Yusuf. Aka ce mai ya cewa boko haramun ne, amma ya ce hanyar da ake bada bokon akwai haramun da aka cakuɗa ciki.
A ciki, na gane. To uwa, kamar
Yawa, haɗuwan mata da maza ba halas ba ne, haram ne. Kuma babu wanda zai halatta maka cewa haɗuwan mata da maza wurin neman ilimi halas ne.
Kenan misali dan uwa, yanzu kamar ma'aikatan gwamnati nan ma da bankuna da sauransu, zaka je ga nan ma dai ana mixing maza da mata. Shi ma dai still haramun ne.
Kwarai ku.
Shi ma haramun ne kenan.
Akwai abubuwa a tsaka ji, Malam Abba, akwai abubuwan da mu mun sani ka'ida ce ta addini ake kauce ma, amma kuma mun sani almushaqqa tajlibu taysir, akwai wannan ka'ida na malamai. Idan aka samu tsanani, to wannan tsananin kan sauƙi, kan aka kawo wannan tsananin a kawo sauƙi saboda a samu maslaha. Amma wai ka ce
So idan abu ya zama larura kenan.
Eh, yawa, idan ya zama lalura, yawa, kaga ya sai
To ba ganin su ma yan fim din su ma kamar larura ce? Ba ganin su ma kamar larura ce kisa suke cakuɗuwa maza da mata?
Musu dole sai sun yi fim din.
To wai halatta boko ce dole sai an yi boko kenan, haka ne?
A'a, to ai shi ilimi kuma
Danwa, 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 gyara, danwa, ka taka kaya. Ka taka kaya. Ina so ka san wannan. A ka taka kaya. Domin yanzu nan, yanzu ina baka misalai na wato movies, films, na ce ka nuna muna wanne ne, menene haramun cikin. Ga wani film na kallo na Hausa, na Hausa, ina kawo ka. Ga wani film na kallo na Hausa, ya wato wasu matasa suna shan shayi. Wannan laifi ne?
Matasa suna shan shayi kawai fim ne, fim da matasa suna shan shayi. Ai bai a ce fim kawai a nuna matasa suna shan shayi.
Ai kowane scene da abin da ake gwadawa, kowane scene da abin da akwai, kowane scene da abin da ake gwadawa.
Yawa, amma ni ina so in ce maka babu wani fim ƙwaya ɗaya da za a nuna matasa kawai suna shan shayi.
A'a, babu.
Dole akwai labarin fim.
Kuma babu wani fim kuma ƙwaya da za a nuna kowane ɓangare abin da kake cewa bai da kyau na ce shi kawai za a nuna cikin fimin nan.
Eh, gaskiya ne, na yadda da wannan.
To ka gani, ashe akwai mai kyau kenan, abu mai kyau ciki da mara kyau.
Saurara mana ka ji, Mr. Fuad, Mr. Fuad. Ai yanzu akwai fina-finan da zaka iske ana nuna abubuwa kyawawan halayya na addini.
Na'am.
Wannan kyawawan halayya na addini da ake nuna abu ne mai kyau, abu ne mai kyau da ake nunawa. Amma kuma ba shi zai nuna ka ce wannan ɓannan da ake ciki ba halas ne. Wannan kyawun abun da aka nuna ya halatta abun gaba ɗaya.
Eh, ga wani kuma ya zo ya ce wai buga
ƙwallo. Duk wani shari na duniya, Malam Abba, ko behind duk wani shari na duniya zaka iske akwai alkhairi da shi.
Ga wani sabuwa zo.
Da ya biyo shi baya ba shi zai saka ce wannan sharrin halas ba.
Wani ya fito ya ce wai buga ƙwallo kuma haramun ne. Iko Allah.
Wow.
Akwai
To wannan mutane kada saranta wannan numfashin mu ba.
Akwai manya fa, akwai manya.
Akwai manya.
Na muna ji.
Mr. Fuad.
Na'am.
Yawa, Mr. Fuad.
Na'am.
Insha Allah gwargwado, alhamdulillah, kamar da muke magana, muna magana akan abin da shafi Kannywood industry, musamman akan abin da shafi Adamu Zango. Kuma kamar da na maka bayani, alhamdulillah, Adamu Zango na daga cikin mutum na ɗaya a film industry da ya fara kawo film. Sai ji, ai la nuzaki ala Allah ahada, ba mu tsalkaka kowa a gurin Ubangiji, amma muna kyautata ma kowa zato. Kuma wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce zannu bil mu'minina khaira. Duk inda kaga mutum musulmi mumini, to ka kyautata mishi alkhairi, ka zata mishi alkhairi. Sai in ya bayyana gare ka sharrin shi, to ka ganin ne kuma abu ne wanda ya bayyana gare ka, amma baka san shi ba, baka san da ya fito ba, dole kai zaci alkhairi daga gare shi. So abin da ni nake so ka sani, mu ƙara mu gane shi ne, ni na sani Adam A. Zango shine mutum na farko a film industry da ya yi film na addini, wanda film din na ya yi hitting akan masana'antar Kannywood.
Sultan.
Kuma aka kashe ma film wani film ana ce mai Ahlul Kitabi.
Da yi kuma Sultan shi da Abdullahi Nafisa, ko sunanta kenan?
Eh, kware ko.
Eh, ai last time mun yi magana akan Sultan.
Okay, ya taba yi wani.
Wancan Ahlul Kitabin, wancan Ahlul Kitabin kai, Mr. Fuad. Ahlul Kitabi ya riga Sultan, an yi Ahlul Kitabi kafin a yi Sultan.
Okay, ban taba.
To wannan Sultan ɗin da nake gaya maka, wannan Sultan ɗin da kake magana na Nafisa Abdullahi ko? So wanda executive producer da ya film ɗin, Mudassir M Barumi, a gidan shi nake zama a Kaduna.
Dan uwana ne, he is my brother. A gidan shi nake zama a Kaduna.
Da ka kai ma dan fim ne, kai ma dan fim na ma na nisa.
Ah, no, na no, Mr. Fuad, ni ba dan fim ba ne. Kawai dai ina da alaka da su ta wani ɓangare ne kawai.
To yanzu dan uwa, kana tare da abin da Adamu yayi, kana tare da abin da Adamu yayi, ko kuma kana ganin kuskure abin da yayi? Shine question da muke so.
Ba ni tare da abin da Adamu yayi, yayi kuskure. Ka gane? Wallahi yayi kuskure. Ni ba na tare da abubuwan da yayi.
Ta wajen ina kenan?
Cewan yawa, musamman faɗin da yayi na cewan ya taimaki wasu a rayuwa, amma kuma ga ana cin mutuncin shi, ana cin zarafin shi, babu ko ɗaya cikin su da ya fito ya ba shi kariya ga abubuwan da ake faɗi. Kaga wannan kuskure ne. Idan Allah na maka faɗa kai matsayinka na musulmi mumini, sharri dai mun sani babu wanda za a mashi bisa
Ai
Amma dan wa saman kuri, saman kuri, dan wa saman kuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake mishi kariya, ake ja da kariya game da shi, ba ka san kamar wasu sahabban suna respond in aka yi waƙa aka zage shi, sai su zo su faɗi alhairi game da shi ba? Ai shi sunna ne mutum, sunna ne. Sai sa haka nan kuma in ana bata sunan Adamu Zango, kun san kaman karya ne, ku kun san shi kaman mai alhairi ne, she ku faɗi alherin da yake yi nan domin ya ƙauna wancan magana.
Wato ba sai an kai shi bango har yanzu ya faɗa da kansa ba kenan.
Mr. Fuad, Mala Abba, in zaka saurari bayani na farko, ana kawo hadisin can da yake cewa la yashkurullah man la yashkurun nas.
Gaskiya gafara.
Haka yake.
Yawa, shi Adamu abin da yake buƙata daga gare su, na taimake ku in life, ni ban zo na faɗa ma kowa a duniya cewa na taimake ku ba, amma bisa abin da ni na muku na kyautatawa a rayuwa, yau ga ana cin mutunci na, ga abin da kun san ƙarya ne, ba haka ba ne, amma kun gagara fitowa ku kare ni. Shi kuma wannan abun ne ya dame shi da har yasa ya zo ya faɗi wayannan abubuwan.
Za ka ji dan uwa, ni kuma ka san wani abu, kana ji na? Bari ka ji dan uwa, ni na blaming Adamu. Tambayar shi ne wanda ya kamata ya Adamu, shin duk mutanen nan wanda ya mention sunan su wanda ya taimaka, ya tuntube su, yayi waya da su, ya gaya musu cewa kuna kallo ana cin mun mutunci amma ba ku zo kun kare ni ba? Ina tabbas Adamu bai tambaye su ba.
A ba ba ba.
Kafin ji Malam Abba, wannan ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. Ka san me dalili?
Ina ga haka ne.
Because Adamu cin mutuncin da ake mai, galibin cin mutuncin da ake mishi a social media ne. Na faɗi wannan Aminu J Town din ya ci mutuncin shi ta uwa ta uba. Ina ga
wannan shine worst ai.
Ya zagi uwar shi.
Na shina duk ina kallon wannan, ina tare da wannan.
Na'am. Ya zagi uwar shi, ya zagi uban shi, ya ce bai da alheri, bai taba taimaka ma kowa ba, bai taba ba kowa mota ba. Ga wani su wannan yaron ne baba, yaran shi ya ba su motoci, ya musu menene menene. To kaga wa'annan da ya taimaka ɗin nan, lokacin da wannan Aminu J Town din ya yi bayanin ga, ya kamata su fito su kalubalanci maganganun Aminu J Town, su nuna ƙarya ne, domin Adamu ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. To da ba za ta kai Adamu ya fito bayo a social media ya faɗi wani abu kan an mishi kaza, because wa'ancan sun riga sun bashi kariya, amma ba su mishi haka nan ba.
Haka ne.
To kaga irin wannan abun dole ta kai ga matakin da Malam Abba, ko kai ne zaka iya hawan wannan kuskuren kai haka. Ko ni ne zan iya hawan wannan kuskuren yi haka.
A wannan ba kuskure kai a fahimta. A ni wuri na ba kuskure yi ba, yayi daidai. Kai ka ce kuskure ne, yayi daidai.
Okay, Mr.
A ya daidai. Ya daidai. Daidai yayi domin kaga
yanzu dan uwa ka san
Eh, ban ji ba.
Su fa wannan mutanen da lissafo sunan su a wajen su fa suna kalla abun kamar Adamu ya ce musu mutunci.
Wannan mutanen da ya kira sunan su.
A ba su hara shi.
Su
Ba su yi tunanin haka nan ba.
Su wannan ɓangaren nan.
Wallahi abu da Allah ka bari mutane ne.
Wannan ɓangaren
amma da ya faɗo sunan su suna kamar ya tona musu asiri. Ba su ji daɗin haka ba, kuma ko kai ne Adamu lissafo sunan ka ba za ka ji daɗi ba.
Ni ne gaskiya ta wannan ɓangare na zan yi ra'ayi da ku kaman maybe da ya yi masalta ya wanga.
Yawwa.
Amma duka abin da ya faɗi kan gaskiya ke butulayen nan haka ya kamata.
misali Yanzu Brother Fuad, yanzu misali kamar Ali Jita, kaga Ali Jita is well known, an san shi da yawa a duniya, musamman masu waƙa kamar Falalu da ake magana, Falalu Dorayi. Yes. Okay, to kamar Falalu Dorayi, kaga shi ma an san shi, you understand? Kawai sai an ce, ah, ai Adam A Zango ya ce ya ba su mota, yayi waye, ai butuli ne su kaza. Da Allah za su ji daɗi. Dan Allah za su ji daɗi.
Amma bai ce ya ba a Ali Nuhu mota ba.
Yana ciki. No, ba Ali Nuhu ba, eh. Akwai wanda ce Falalu Dorayi, akwai Ali Jita.
To kaga inda a Adam Zango yayi ya nuna gwaninta, yayi wani abu kuma da yake hankalinku bai zo wurin ba wo. Hankalinku bai zo wurin ba, zan jawo hankalinku wurin nan. Waɗanda ya ce ya ba su motan nan, faɗi mini sunayensu.
Su bakwai ne, amma ba zan iya riƙe sunayensu gaba ɗaya ba. A ciki dai na san akwai shi Ali Jita.
A'a, shi a'a.
Waɗanda suka taba ci amfanin shi kenan, amma waɗanda ya ce ya ba su kyautar mota, bai kira sunan wani ba.
A'a, Brother Fuad, anya ka je ƙara kallon
Je ka sake jin magana Malam Abba. Waɗanda
cewa ya har kyautar motoci ya yi, amma bare faɗi sun ya kai guda bakwai.
Amma bai faɗa sunayen
waɗanda daga cikin su ya faɗa.
A'a, waɗanda suka taba ci amfani shi, ya taba help su cikin industry, su ya sa su Ali Jita ciki. Amma waɗanda ya ba su kyautar motan, bai ce wani na ba shi mota, wani na ba shi kyautar mota, bai yi wannan ba.
Brother Fuad, na baka assignment. Na baka assignment bayan program kara.
Da muke maganan ga da kuke magana da dan wannan shi nake jin ta baya ba. Bai faɗa haka ba. Sai sa nan inda wasu suna gan kamar yayi riya ne, to riya zo ka ga mana sunan waɗanda ya ba motan, ka gan ka baka sani ba.
Haka ne.
Shi ma bai faɗi ba. A ce nan yayi magana ma, duk da magana da yi bai tona wannan ɓangare ba, amma ya yi zo tona. Sai ta ba zancen riya wurin nan, zancen faɗin gaskiya ne. Wa'annan mutanen da yake butulayin suna da yawa. Abin da ke ciki ne, ni nake ga maka, in an taba yi maka wannan abin da aka yi mishi, ka ji zafin abin nan, Malam Abba.
Haka ne.
Duba, akwai wani bauyan Allah da bawan Allah. Ni ma zan fasa ɗaya, zan fasa ɗaya. Ni man fasa nawa.
To.
Malam Abba.
To, alsa da kai ya wari. Na'am.
Ban da anything to do with these people. Ban san su anywhere ba. Su suka samu wani situation, aka zo aka kawo su, aka ce wai gashi gashi gashi, suna need wani emergency taimako. Kana ji? Sai suka ce wai su suna su suka claim dai kamar sun san kamar ni mutumin kirki, su kaza kaza ne. Malam, shi na helping su out. Na helping su out. Ban san su ko ba ka san mutum ko na ba, ka taba gan shi ba, ka taba jin shi ba, ka ba shi kusa 500, dala 500, boom, haka nan.
No.
Ka gan ka yi ma mishi wani abun nan, ka taimaka.
Sosai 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 sosai.
Amma at the end of the day, at the end of the day, this same satanic forces suna kasan nan, sun je sun ga wasu miyagun mutane, sun ce kaman an bani ni Yahudawa sun bani kwangila da sauransu. Wannan mutane na je na sinti su ciki, suna ciki, suna ciki.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Ni ba mutumin kirki ba, ni kaza ne, maganganu ba. To yanzu sai na gan kaman ko da ba ka san ni ko ina ba, ba ki san ni ko ina ba, wannan kawai mutumin banza yana yin wani abu haka nan.
Ina.
Bai san ki ko ina, bai taba magana ki, bai san anyway, yana yaka nan. Ce sa ire-ire wannan mutanen nan butulaye ne, in suna nan shaidai su Wai Brother Fuad, ina so in ga maka abin da ke cikin gudanar ka mun ji a makayan ku, Allah ya maka fada.
Butulaye ne, akwai su.
To wannan magana na yaudara ne, yaudara ne. Shi Adamu Zango, ka je ka sai motoci, duwa ba mota ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, motoci kamar 7 ya raba ma mutane kyauta. Shi zo zauna a ce wai an zo ana yada karya game da shi, ana zage shi, ana zage uwar shi. A ce dukkan su ba wanda ya brave ya ce kamar kai mai alkhairi ne, ba haka yake ba, kaza kaza ne. Amma laba a ba Adamu Zango kudos yadda ya brave ya magana. Na'am. Muna
Brother Fuad, kana jina, wato ni dare da Adam A. Zango ke bani guda ɗaya ne. Da zai je sami 'yan siyasa, da zai sami 'yan siyasa tambaye su irin yadda aka betray din saka, ina ji shi ne zai mutu ne ko su ma. Kwaman ka je ka samu Ganduje. Da Ganduje zai gama iyakacin irin abin da ya gani bayan saukarsa daga gwamna, da irin kuɗin da ya ba al'umma, da yadda suka fada gwamnati. Wallahi in Adamu ne ya su ma ko ya mutu. Tuni akwai betrays da
yawa. A gara Ganduje. Domin ka zo kai magana Ganduje yanzu na ko wanda za su fito su zo su zuba maka domin sun ci amfani shi.
No.
A gara Ganduje.
Ai, wato ina magana yadda rayuwar ɗan siyasa take ne wajen cin amana, Brother Fuad. Ɗan siyasa zai zo ɗauki kuɗi ya tarba wa mutane da mutane alheri don a zaɓe shi, kuma a gyara zaɓe shi, kuma daga baya zai zo ya samu wasu daga cikin yaransa wanda ya musu riga, ya musu babban riga, da ƙarshe da su ake cin amanarsa. Ka gane, 'yan siyasa sun fi kowa ganin irin wannan cin amanar, Brother Fuad.
Kaga wani ya tabbatar da magana na, ana kiran shi Abubakar M. Sadiq, wai ya faɗi waɗanda suka samu ɗaukaka dalilinsa ne, amma bai fada waɗanda ya ba motan ba. Kaga na gaya maka bai fada ba bala ba. Sai sa wannan wurin nan bai yi riya ba, bai zai ya tona asiri wani ba, ya faɗi gaskiya ne. Wurin nan na ja hankalinku na ce kagan kai kuma farko ka samani ya faɗi.
Amma yanzu kagan kamar bai faɗi ba. To ya nuna gwaninta, ya shirya magana nan da ya zo ya yi, yanda in ka fahimci magana shi da kyau, ka san kamar Adam Zango ya zo yi magana, bai zo tona asiri ba. Ya zo yi magana.
To Brother Fuad, ni ka san abin da ke bani tsoro ne?
Na'am.
Ka san da cewa maganganun Adam A. Zango ba su kare ba har yanzu?
Eh, ai wannan maganan da Adam ya yi nan yana irin kamar mutum ka doki jirgin sama za ka wani wuri, sai ka kira ka ce ina zuwa, ba ka kai ba o. Domin ka kai wuri za yi maganan nan. Shi yasa in yi land jirgin saman nan, Kano ya kama Kano ya
La ilaha illallah. Ina ga maka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai muna ta bashi haƙuri, wallahi muna ta bashi haƙuri domin akwai maganganu da dama a bakin sa.
Adam ya fasa.
Brother Fuad, Brother Fuad, akwai maganganu da dama a bakin Adam A. Zango. Wannan fada-fadan da ya fara, muna roƙon Allah ya tsaye da abin haka. Eh, dan ina tsoro kada kuma ya zo a cross line wanda kuma abin zaman to shi kansa ba zai iya ɗauka ba.
Ah, ka san
kula ya spark, ya kama da wuta ne.
Eh, amma dai duk mutane adilai su san kaman bai zage wani ba, ba wanda ya zage.
Haka ne.
Cikin maganar Adam Zango duka na ji bai zage wani ba, sannan kuma bai zage man wani ba, bai zage baban wani ba. Amma kaga wani na nan in zai marma shi martani, shi je zage man shi, shi je zage yayin shi.
Haka ne.
Yasa ban gane ma mutane me ke kwakwalon ku bo. Adam Zango da yake kagan yana da trained, yana da discipline, in ya zo na zai yi magana, baka samu shi na zagin baban wani ko ma wani. Amma me yasa sun za su yi magana game da shi sai su zage man shi? Wurin nan ne ban gane ma mutane gaba wu aikin da na dabbanci.
Wallahi ka san wato, Brother Fuad, ka san Allah ko?
Na'am.
Iya ka san da Adam A. Zango a fim, a yadda dan samu labarinsa ana cewa like kamar irin da Krista ne shi, daga baya musulunta, babansa ma Krista ne.
Ah, shi Adam Zango.
Kaga eh, akwai wani labarin yana yawo, sai wani bidiyo da yake cewa eh, ni na sha tuntun tun san da ya mai for the past 20 years a hakan ni a hakan ɗauka, har sai jiya ne ko shekaran jiya ne je a bidiyon sa da yake faɗa, yake cewa shi musulmi ne, babansa musulmi ne, kakansa musulmi ne, kakan kakansa musulmi ne, shi batijjani ne, you understand? Sai na gane cewa wato an jima an yi wannan bawan Allah shari kenan. Ka fahimta, Brother Fuad? Ba abin da ke daure min kai a duniya.
Ya muku wuri.
Babu abin da ke daure min kai a duniya, Brother Fuad, ki da dan adam yake da time ya zauna ya kirkiri karya da kazafi, shari ya dora akan wani. Abin Allah, Brother Fuad, har gobe abin ya daure min kai, abin yana matuƙar bani mamaki.
Good person ne kuma. Akwai wato wani lokaci da na ji wani abin da ya burge ni game da shi. Shi ne in ya je zufa ya samu halalin shi, bo yana kama maman shi ya ce ta dibi nata, ta dibi nata ciki. Man shi, shi Adam Zango yana kawo gaban ta ce, "Ma, ga zufa na, dibi naki ciki," shi ta diba wani. Malam Abba, wanga mutane da suke kara kara da zage-zage da kage da sharri, cikin sunan suke yi wannan abin nan.
Brother Fuad, ina ga maka Adamu mai tarbiyya ne, saboda idan zan tuna 2011, kana ji na? Eh, mun taba tare shi a wani hotel ana ce mai Tayar Guest Palace, zamu zane shi lokacin muna samari. Kana ji na, Brother Fuad?
Ina ji.
Muka ce mai Adamu da safe irin ya cikin auta haka fito ga hotel, nace mai zo, ina zuwa, sai muka ce, "Me yasa kake zagin gwamnan Kano maimakon kuma kai ba dan Kano ba ne, dan Kaduna?" Sai ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, gwamnan ku wallahi laifi ya mun." Kana ji na ko? Muka ce, "Laifin me ma?" Yace, "Daure ne, ka san shekaru ya daure su." Muka ce, "Sake zagin su?" Yace, "I wallahi." Muka ce, "To wallahi mun so mu zane ka, amma dai shikenan." Wallahi Allah, Brother Fuad, ni da shi muka yi wannan abu mu uku a time. To tun albana shine lokacin da fara ganin sa a duniya live, ka fahimta? Kuma ya ji yau ban ƙara ganin sa ba a duniya. A nan na tabbatar cewa yes, wannan yaron duk inda ya fito ya samu tarbiyya. Wannan shine. Amma dai Brother Fuad,
Mala ba kafin mu sallama dai, gaskiya muna fata wannan mutanen Kannywood su ji tsoron Allah, kasu mai da mahaifiyansu ko uwayensu kamar the nobody. Kana magana game da Adam Zango, shi ka je kana ci tsohon shi mutuci, kana zaginta. Yaro kan ƙarami da zo zauna yana yin wannan abin. Ya kamata su nuna kama akwai manya tsakaninsu, kamar yadda ya faɗi nan, abin yana da ji ba daidai ba ne, ba adalci ba ne, bai kamata suna yin haka nan ba. Ni da ke nisa daga America, in na ji an yi wani abu haka nan yana taba ni ne. In je a ce wai tsohuwan nan tana zaune, ita ma ta sa abin da ake kiran Facebook, abin da ake kiran TikTok, abin da ake kiran YouTube, ba ta san dukan gaba, amma ce ka je ka zauna wai kai baka kaunan danta Adam Zango, shi yasa zaka zage uwar shi.
A ci tsoron Allah, a bari, a bari. No.
Mutane, al'umma daga nesa suna sha'awar Kannywood, amma da ka san munafuncin da ke cikin Kannywood da bakin ciki da hasada, ba za, wallahi ba za ka so ka je kusa da su ba.
Ramin Macizai ne.
Wallahi ba za ka so ka je kai kusa da su ba. Kuma insha Allah za mu kawo shi ma Adamu ma kawo shi gidan nan, zai zo mana bayani yadda ya kamata.
She is a good, good person, always welcome. Domin listen, alherin da yake yi, Allah ya sa ya ci gaba da yi, inda kuma yake da wasu kurakurai, Allah gyara mishi. Ka gane ko?
Amin.
Eh, shi ne Da ake yi, domin baka samu shi 100% wani lokaci.
Haka ne. Oh, ba masu mi ba ne.
A abin da sa nake faɗi wannan, bayan mun gama shi kan Cable FM, shi kaga wasu na muna saƙonni, ai na kawo maka wani lokaci ya ce kaza, an wani lokaci ya yi kaza.
Ba masu mi ba ne.
To ba ma buƙata, ba mu ce masu yi ba ne, amma mutumin nan yana da niyya yayi alkhairi, inda yake kuskure Allah gyara mishi alkhairin da yake yi, kuma Allah ya sa ya ci gaba ta yi yanda yake kulawa da maman shi.
Ba ma buƙata. Haka ne. Amin, amin.
Kai kuma in ka samu ka kula da mamanka, ka gane ko?
Haka ne Haka ne.
Da wasu sun zo suna fada, suna kara karan nan, ko allura umman su ba taba ci annunsu ba, ko one penny, amma sun zo suna ta daɗin baki, suna magana, in ka faɗi su faɗi, in ka faɗi su faɗi. Wani na Malam Abba ya zo yana rigima, yana rigima, abinda kake ma diyanka da matanka bai yi ma diyan shi, bai ma matan shi, amma in ka zo kana magana, shi ya zo sa baki shi ciki. Domin me? Shi ne Adam Zango ya ce wai fake nan kenan, shi ne faɗi nan, suna da fake, fake. To wannan fake ne mun zo mu fasa kwai, mun zo mu fasa kwai, kuma kwai da Adam ya riƙa hannun shi, in bai fasa ba, mun je mu doko mu fasa. Ka gane ko?
Brother Ford, muna ba shi haƙuri saboda zai riga yi spark fa, ya kama da wuta ne sosai. Idan zai fasa wannan gwan, Brother Ford, a ji ba daɗi.
To ku kiyaye mutunci iyaye, shi ya ce wa girmama iyaye. Ka gani?
Haka yake.
Wa girmama iyaye.
Haka ne.
Ko yana yawan fadiwa, ka san ni na je na review wasu maganganu suna muka yi wannan magana, na ga severally yana magana, yana tambayar me umman shi ta yi muku. Kaga wannan maganan gawo, yana tambayar me umman shi, maman shi mai ta yi muku. Yau in za ku yi maganar shi ku zage ta, za ku yi ku ci mutuncinta, yana ta mai ta yi muku. Wannan wurin nan ne ke narke ni, yake taci na. Wurin nan ne ke riƙe ne ke yake bani nake jin zafi, ina gan kamar no, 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 ashe ba batun kan shi ba, no, ina gan kamar listen, umman shi, family shi, me suka yi muku? Ka gane? To yau inda Adam Zango inda yana zo ya zauna shi kuma ya yi ma mutane haka nan ne, da ba mu yi wannan magana, sai a ce kaman kana yi ana yi maka. Amma ni ban taba ji wani lokaci da ya zo yana zagin ma wani ba. In ya taba yi, Malam Abba shi ka gaya ni, ban taba ji ba.
A ni ma zance na gaskiya, Brother Ford, ban taba gani ba.
To ka gani ko?
Ban taba gani ba.
Ka gani, shaidan duniya kenan shine na can. Ubangiji ya sa mu dace. Malam Abba, ka ba mu closing remarks ka.
Ok, to ni dai a gurguje ina ƙara bawa Adamu Zango haƙuri. Ina ce masa ya duba Allah ya haƙuri. Ita da man ɗaukaka tana da wahala. In dai ka samu kanka kan irin wannan yanayin, to fa sai kai haƙuri, sai ka toshe kunnenka. Dan za ka yi ta jin maganganu daga different angles a inda baka tunani. Mutum zai zauna zai shirya ƙarya da shirya faɗa a kanka. Haka ne sa kamar misali a ce Sarki Ali Nuhu muke ƙare mai jinjina. Ba wasu maganganu na cin mutunci wanda ba a faɗa a kansa. Amma sai dai shiru yayi kamar bai ji ba. Kuma a hankali sai ga abin ya wuce. Saboda haka yana ƙara bawa Adam A. Zango haƙuri. Abin nan faɗa kenan, Brother Fuad.
Wasu kuma suka tashi sai su ce wai Adam yana da girman kai, wai mai girman kai ne da sauransu. Amma ni gaskiya, in mutum kana da girman kai, ko bayan wata ka ɓoye na gani, abin da ni na gani ba mai girman kai ba ne, Malam Abba. Ba mai girman kai ba ne, very kind and humble person ne. Kuma yadda yake magana na everything, ban gan shi as an arrogant person ba. I don't think so. Kuma muna looking forward mu engage with him. Muna looking forward mu engage with him, inshallah, right here on Qibla FM. Malam Abba da mutan duniya, thank you so much for joining.
Muna godiya, Brother Fuad.
Kuma wanda kuka saurara. Muna fata Ku stay tuned, mun kawo muku more update, mun zo mu buɗe open discussion kan wannan and other topics very soon.
Insha Allah, muna godiya.
Right here on Qibla FM, suna na Fuad Umar, ina ce muku salam.